To sai gashi wasu sun zo daga ƙasar Iran suna ce mana ba mutanen ƙwarai ba ne, azzalumai ne, eh sun zalunci addini, sun zalunci kaza kaza kaza. Yaushe sahabbai ba ma'asumai ba ne. Bayan Allah ne da suka yi mu'amala da Annabi sallallahu alaihi wasallam tun yana nan su yi kuskure, me yasa kai kaza kaza kaza, a ce a ƙyale. Tun yana nan wani zai ce ai wani munafiki ne, Annabi ya ce kada ka sake, baka san ya taba yin kaza ba, aikin alkhairi kaza. Kai hamma ya kai cewa ko da ɗayan ku ya ci yadda kaza da kaza ba zai kai mi mudun ɗayansu ba, ya ce kai ko rabin mudun ladas abin da suka bayan na lada ba za ka kai ba. Wai don dai mu zauna lahiya da sahabban, a'a sai mu zo kawai sai mu tara ƴan ƙungiyoyinmu, eh ga mu nan masu imani ne, mu muna kishin Ahlul Bait. Kishin me kuke wa Ahlul Bait? Kishin me kuke wa Ahlul Bait? Kana son Ahlul Bait ka zage iyayen Ahlul Bait, me kan rage? Kai ne kana so na amma ka zage uwata, kai ka san ba ka so na, ƙarya kake yi. Kamar ka ce ne kana so na amma ba ka son ɗana, kan me? Gaskiya ne wannan? Wata waƙa ta ɗan ana ce yake yi, magajin Mamman Tawaye, yana gona bai gaji ba, ya ce kowace shi yana son ka, kuma ya ce ba ya son ɗanka, ya san kare ya son ka, ya kai ɗan ƙwairo ne ba ƙwarai, ya san kare ya son ka ya kai. Shi ɗan ana ta cewa yi kowa na kai ka alƙali, ai ka san bai raga ma ba, haƙƙin mutu ba ni mancewa da shiya, ba ya jin rana kanan sula ba ya jin rana. To wancan dai sahabban nan Ahlul Bait ɗin nan, ɗiyan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ba su ba? Ɗiyan gidan suna da iyaye ko ba su da? Suna da iyaye ko ba su da? Wannan abin yana yayi mana barazana cikin karatun jiya. Ku saurari karatun ku ji, ya hito sosai ciki. Ina fata muna fahimta. Ana ganewa sai a ɗau mataki sosai irin wannan. Allah ya taimaka. Na'am. Ana ganewa? Ba ka son iyayen mutum, to son me kake mishi? La'antar su kake yi iyayen shi, son me kake mishi? Ba ka son su. Eh, ai wata rana hadisi na nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan dawa dawa sai abin mu Ahlul Bait muke, Annabi ya ce a'a. To su wane wayan Ahlul Bait dina da Aliyun dawa dawa dawa. Ƙwarai su ai yaran gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To suna da Aisha uwayen Ahlul Bait ne. Rashin fiqihu gare ku, ba fiqihu ba lugha. Yanzu ko misali kan ma mu je sama mu dawo nan ƙasa ƙasa. Idan ana magana ɗayan gidana za a sa mata na ciki. Eh? Amma an ka zo wajen yabon jagorancin gidana, matata uwar gida za a ce mata ko ɗiyar gida. Za menene wani irin rashin fiqihu ne mutane ke fama da shi? Eh, saboda ai ka san a lokacin da aka je Karbala, to shine sai maganganu kawai dai na rashin dalili, sai dai an koya ma rashin kunya, zagin almajiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda har manzon Allah ya koma ya yarda da mutanen. Dole kai sai ka san zagin su zakai. Annabi na yabon abinci yana cewa a iya kai da su, kai kuma kana zagi. Wani shi ko saboda ya ji wasu na zagin me sahaba annabi sai ya zagi Ahlul Bait, ka mutu. Wawa ba yin haka nan ba malam. Ba a zagin Ahlul Bait. In ka zagi Ahlul Bait da mai gida kake. In ka zagi matan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mai gida kake. In ka ce wancan mugunya ce, kai ka san wanda an mugu. Almaru ala dini khalilihi. Ko yaya? Almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. To kuma wanda annabi ya nazari Allah ya zaba mai ta zama matar shi, ita ce za a ce wai kaza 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 a ci gaba da zaginta. Kai Allah ya sauka. Wallahi ko matan mai gidanmu kan zagawa ga kaura na Kauran ba kauran me suke cewa na Gwandu, ai baka kyauta mana ba malam. Habawa, ai baka kyauta ba, ka kyauta kenan? Haba jama'a. To a irin haka sai ka sa wani ya binciki kakanka na koli, sai zo sai ya buga shi ka kasa pam, ya sa kafa ya taka, ya shura, ya buga, ya ciza. Ba a yin haka nan. Ka rinka kare martabar gidanku mana. Ana son mutunci, yana da kyau, kuma madara ne. Hausa sun ce tudewa yake, bulbulewa yake cikin yashi, bai kwasuwa da zai kwashi yashi. Koya Allah ya samu gani. Wallahi in kai yi wasa kan zage matan manzon Allah, matan annabi wanda yake so har ta yarda su bisa ga jikinta, kan dawo ita kake wa kasafi, eh ai sun bashi magani ya mutu. Kai mu bar dawo kada ma mu kai kaura. Ko matan balagaggarin tana son ya rasu, ba ta yaman ba ne, mata ta idan Allah tana son ya rasu, bale har ta bashi magani ya mutu. Da mi take kuri? Ba da shi ba. To shine ta kafa ta ya rasu. Ba kan ma a ce gwamna, to balantana gwamna, to balantana shugaban duk duniyar da lahira. Mace yarinya tana aure da irin shi, tana bugun gaba, tana kuri aminin babanta, mijinta ita yake so. Wai haka zo ka ce wai ta bashi magani ya mutuwa, ta aurewa, ta aure ka. Maganganu na banza da wofi wayanda ko jakin jakai ba zai yadda da irin wayannan hujjojin ba. Da za a ɗauki jakin jakai a ce kai alƙali sauraron mana ƙazuyyar nan, mace ce tana tare da mijinta, tana samun kowane irin nishaɗi na jin daɗi, biyan buƙata ta ɗaya mace wadda take tsakanin ɗa namiji, tana kuri, mace na son ta samu abin da za ta yi alfahari da shi na babban miji mai ruhin asiri, mai kima, mai sarauta, mai mi mai mi. Don Allah tana fata ya rasu. Sai abawa ya za a yi wannan? To sannan da na Aisha ta ka fata mijinta ya rasu, balle ma eh sai da ya ce kada ku bani maganin, kada ku bani maganin nan, suka bashi, suka kashe shi. Allah shikenan, wai an kawo dalili. Makaretan banza dofi, azzalumai, maciya amana, algungumai, maƙiyan manzon Allah, maƙiyan addinin musulunci, maƙiyan sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah shi isan ma addinin musulunci ga duk wanda ya zagi matan manzon Allah. Duk wanda ke zagin matan manzon Allah, Allah na roƙe ka ka haɗa shi da mai cin mutuncin uwashi gaban shi cikin mutane ya ji abin da ake ji. Ko yaya? Kai ka dai san matarka bata kai uwanmu ba, matan manzon Allah ko? To Allah ya haɗa ka da wanda zai zagi uwar taka ya mata mugun cin mutunci, in gani in zaka ce Allah ya mai albarka. Ai uwarka ba ta da kirki, ko karatun Qur'ani ba ta yi ba, ba taba ganin ko sahabi ba, kai ko tabi'i ba taba gani ba, kai ko Qur'ani ba ta iya rikawa. To mi ta wa addini da ka ƙyale ta ka kama zagin matan mai gida? Wani irin rashin mutunci ne? Wani irin rashin kirki ne? Wani irin rashin sani ya kamata ne? Wani irin lalata mu'amalan mutane ne? Sannan ka zo ka ce kana neman haɗin kai na, ka ɓaci uwata ka ce wa yana son haɗin kai, kai ka haɗa kai da ni. Ka ɓaci ubana ka zo ka ce kana son haɗin kai, ƙannan ubana duk ka zage, sarakannai na duk wanda ka sana da alaƙa da ubana ka zage shi, sannan ka ce kana son haɗin kai da ni. Ƙarya kake yi, azzalumi, mayaudari, algungumi, maciyi amana, mayaudari, maƙiyi, maha'inci. Wannan ba kyau. Kuma Ahlus sunna wallahi karanta WhatsApp da wa'azi ba ruwanka da ayyanawa. Mai zagin annabi aka ce in Ibnu Taymiyya ne, in malaminka, in mawa, shi nake nufi. Kai ka sani ba za a ambaci malaminka ba, nawa in shi ne, ko Malam Abubakar Gumi, ko Ibnu Taymiyya, ko Ibnu Qayyim, ko al-Allamatu al-Albani, ko Ibnu Baz, ko kuma al-Allama Uthaymeen, ko wani makamancin haka, wanda duk ke zagin matan manzo Allah, Allah ya tsine mai albarka. Ka ce haka. Ni na yadda in Ibnu Taymiyya ne adda wannan ra'ayi, ko Abubakar Gumi, ko wa, ko wani wanda ka sani, ko Shehu Dan Fodiyo, mu yi addu'a Allah ya tsine mai albarka. Sai me? Dole sai wanda za mu zaga sai matan gidan manzon Allah. Duk yan iskan ga da annan birjin gasu nan. Kai kana iya yin hoton mahaifiyarka ga jarida ka tura, Kano, Kaduna, Lagos, ina kana tallaye ga gashi inda aka ci amana wacce ta yi kaza kaza kaza. Kana iya wa tsohuwarka haka? To mu in malamai naka yi in naka wanda duka zagin mata Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu yi mubahalar da ku ne yin mubahala, Allah ya tsine mai albarka, ku ce haka. A'a, Allah ya sauƙaƙa ku, bari mu je tasha. Wa ila ghairi badalin, ana ma nasku ba ma da badal ba, kamar mi ayar da na kawo shekaran jiya na cewa ya ayyuhal ladina amanu idza najaytumur rasula faqaddimu.